Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Aure ko Boko, wallafar Sumayya Abdulkadir. Injiniya Halima Zubair zaune a kujerarta mai juyawa dama zuwa hagu, washe garin zuwan ta gidan Hashim. Takarda ce a hannunta wadda ta fito daga ofishin chairman. Hashim na daga gefen ta tsaye yana jira ta gama nazarin takardar ta bashi amsa don ya san yadda zai tsara musu komai. Takarda ce ta gayyatar taron ma'aikatan sadarwa na duniya wanda za a yi a ƙasar Holland, birnin Malta, inda ofishin chairman ya tura ta ta wakilci Nigerian Communications Commission a matsayinta na mataimakiyar shugaba. Mutum uku daga ofishinta za su tafi ƙarƙashin rakiyarta, PA ɗinta Hashim Ya Kasai, sai Adama Joseph a kawun ofishi, sai ɗaya daga cikin lauyoyinsu Attorney Alkasim Bello. Da tana da halin zamewa wannan tafiyar da ta yi, saboda a rayuwar Halima ba ta son hawa jirgin sama ko kaɗan. Ardafe ta gama karatu, kuma tun dawarta daga Mexico ba ta ƙara hawa jirgi ta fita ƙasar waje ba. To amma Dadi yana da uzuri, zai je Port Harcourt wata samina ɗinsa da Hanan. Sannan wannan taron yana da matuƙar muhimmanci ga ma'aikatarsu domin dukkan ma'aikatan hukumomin sadarwa na duniya sun tura delegates ɗinsu, kamar dai yadda ita da tawagarta su ne delegates ɗin Nigerian Communication Commission. Ba tare da nuna damuwa akan fuskarta ba ta ce ya rubuta takardar approval zuwa ofishin chairman, wato ta amince za ta yi tafiyar kenan. Tun jiya da ta dawo daga gidan Hashim take jin kanta wani irin sukuku. Komai na duniya ya daina yi mata daɗi, zuciyarta ke mata wasafe-wasafe da kisame-kisame iri-iri duk akan injiniya Hashim. Jikinta da zuciyarta yana ƙoƙarin gaya mata ita Halima ta rasa wani ɓangare mafi muhimmanci a rayuwar ɗiya mace. Ga dai kuɗi, ga mukami, ga mulki, ga tarin ilimi, ga motoci iri-iri, amma babu life supporter and partner. Hashim da yake namiji ya kasa jure nashi har sai da ya hada da smoking, to ita ƙwaya za ta sha ko kuwa cocaine za ta shaƙa ya gusar mata da nata kaɗaicin? Za ta iya rantsuwa jiya har mafarki ta yi da Hashim cikin wata irin rayuwa da ba ta ko son tunawa saboda nauyinta. Don haka ne ma yau tun da ta zo ofis ta kasa haɗa ido da Hashim Ya Kasai, oda kawai take bashi kanta na ƙasa. Suna cikin magana Hanan ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo babu ko ɗaukar excuse. Ta ce, "Sislima, ashe Holland zaki tafi shine za a kaɗa ni wata Port Harcourt?" Idanunta ne suka kai kan Hashim da ke tsaye a gefen daman Halima. Sai ta ga kamar ta san shi a wani wurin, nan da nan kwakwalwarta ta tarayo mata inda ta san shi. Ta ce, "This irresponsible man," ta faɗa da ƙarfi, tana nuna shi da ɗan yatsanta, "How dare you enter here?" Halima ta ɗago kai tana galla mata harar ta ce, "He's my PA." Kina nufin wai shine PA ɗin da kika ɗauka? Halima ta gyaɗa mata kai. Hanan ta ɗauki masifa tana faɗin da ta san shi ne da bata bata offer ɗin ba. Ya yi mata rashin kunya ranar da ya zo. Halima ta harare ta ta ce, "Yanzu ma ai sai ki kore shi idan kin isa. Please, me kike so? Kin zo kina ƙoƙarin sa min ciwon kai." Hanan ta yi kwafa ta juya ta fice tana faɗace-faɗacenta wanda ba ta rabo da shi. Allahn da ya halicce ta ya halicce ta ne da mita da rashin mantuwa, sannan gata da wuyar afuwa. Halima ta juya side ɗin da yake ba tare ta dube shi ba ta ce, "I'm sorry, kanwata tana da hayaniya sannan ga rigima." Dan murmushi ya ce, "Kada ki damu, na daɗe da gane hakan, ni na yi mata laifi ai. Na tsaya ina ta kallonta the very first time I saw her as a baby human resources manager. Ina ta mamaki ne saboda ƙanƙantar ta lokacin da na yi nisa cikin kallonta ne shine abin da ya bata haushi." Nan ya labarta mata yadda suka yi da Hanan a ranar da ya zo. Halima ta yi ta dariyar da bata shirya ba. Ta ce, "Ashe Hanan ce ta saka aka yi ƙwallo da kai akan kwalta." Dan murmushi ya yi domin ya shagala da kallon dariyarta, wani abu mai kyau da bai taba gani daga gare ta ba, kamar furen fulawa ta koma don kyau. Shi kaɗai ya san halin da ya kwana jiya akan Halima, zazzabinsa ya warke, sai zazzaɓin tunanin Halima da wani irin daddaɗan feelings a kanta, wanda ya maye gurbinsa. Kamar Halima ta san da hakan tun daga ranar take dojewa haɗuwarsu. Ta fi yin magana da shi ta waya maimakon ta kira shi face to face domin duk sanda ta gan shi kwana take yi tana mafarkinsa cikin wata irin rayuwar da ba za ta iya kwatantawa ba. Don gujewa sharrin shaiɗan sai kawai ta takaita haɗuwar tasu. Cikin sati ɗaya shirye-shiryen tafiyar su Holland ya kammala. Visas ta zo hannu, Professor ya tara su su ukun ana yi gobe za su tafi, ya jaddada musu su kula masa da Halima, kada su bar ta ta yi komai wanda zai wahalar da ita. Adama Joseph ta tabbatar ta ci abinci sau uku a rana kuma a kan lokaci. Alkasim Bello ya dinga rubuta mata rahoton komai. Shi kuma PA ya san aikinsa dama, hatta jakar hannunta yana so ta kasance ƙarƙashin kulawarsa. Halima ba za ta gaji da jin kunya ba a duk lokacin da Dadi ya yi wa ma'aikatan NCC wannan keke da keken a kanta ko a kan Hanan. Su kam har sun saba ma baya zame musu sabon abu.
Tun a airport za ka fahimci irin girman da ma'aikatan ke baiwa Halima. Trolley ɗinta na hannun Hashim tare da tasa, yayin da handbag ɗinta ke hannun Adama Joseph. Hatta wayar hannunta sai an bugo Adama ke ɗauka ta miƙa mata. A cikin jirgin Ethiopian Air, ita da Hashim suna first class ne, yayin da Alƙasim da Adama ke ta economy class. Professor ne ya sanya Fiya first class kusa da ita saboda kada ta nemi wani taimako babu ko ɗayansa kusa da ita. Daɗin daɗawa, komai nata har iPad ɗinta yana hannun Hashim ɗin. Kujerarta na kusa da tasa, tana daga jikin taga. Lokacin da jirgi ya karci ƙasa zai ɗaga, cikin ta yayi hautsinawar da yake yi idan ta shiga jirgi. Babu shiri ta kama hannun Hashim da dukkan ƙarfinta, ta kankame shi sosai tana salati ba tare ta san abin da take yi ba. Har sai da jirgi ya daidaita a sararin samaniyar Subhana, sannan ta iya dawowa cikin hayyacinta, ta kuma lura da abin da ta yi. Kunya ce ta kama ta. Shi kam Hashim kallonta kawai yake yi, ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin jin kunyar abin da ta aikata, ta sakar masa hannu tare da gyara zamanta a jikin kujera. A hankali ta ce da shi, "Sorry, ba na son ƙarar tashin jirgi, ina shiga ne kaɗai idan ya zame min dole." Hashim wanda ke ƙoƙarin sanya earpiece a kunne ya ce, "I can relate." Da haka ya kunna karatun Alƙur'ani ya sa a kunnensa. Tun daga ranar da Halima ta yi masa faɗa akan sauraron Alƙur'ani maimakon smoking yake ƙoƙarin kamantawa. Ya mayar da shi abin jinsa, ba surar da yake jin daɗin sauraro irin suratu Yusufa. Halima da ta ga sai limshe ido yake yi, ta kasa yin shiru, ta ce, "Kana sauraron music ne?" Bai ji ta ba sai da ta bubbuga hannun kujerarsa. Ta ce, "Music kake saurara ne?" A hankali ya buɗe ƙwayar idanuwansa wanda dogayen gassin idonsa suka lulluɓe. Halima ji ta yi wani abu ya tsirga a zuciyarta da ilahirin gangar jikinta. Ya Allah, he's so handsome, fiye da duk sanin da ta yi masa a baya. Ko kuma wataƙila dan bata taɓa zama so close da shi ba ne irin haka. Lokaci guda duk wani tunani nata ya soma fita daga saiti, gangar jikinta ta shiga karɓar wasu saƙonni wanda bata taba ji a rayuwarta ba. Hashim ya sa hannu ya cire earpiece ɗin daga kunnensa na dama ya sanya a kunnenta ɗaya. Bai sani ba, gaba ɗaya bata cikin nutsuwa. The call of nature irin wanda Allah ya halitta a tare da kowace baligar ɗiya mace mai shekaru da kuma ƙoshin lafiya kamar ta. Babu abin da ya mata saura a rayuwa sai wannan, shine ya ziyarce ta a wannan lokacin. Rufe idanunta ta yi a lokacin da ya makala mata earpiece ɗin a kunnenta na dama. Suka ci gaba da sauraron karatun tare. Nutsuwa na saukar musu. Karatun ne ya nutsar da zuciyar Halima, ya kawo saiti cikin ruɗanin gangar jikinta. Daga sabon abin da ya ziyarce ta akan Hashim, tsoron Allah ne ya cika mata zuciya. Ta amince shaɗan ne ya ziyarce ta a ɗan daƙiƙun da suka wuce. Dole ta ƙara taka tsantsan a cikin mu'amalarta da Hashim. Ta gama lura zuciyarta na matuƙar son sa, so mai tsanani wanda ke sabbaba mata sha'awarsa, wanda ta san hakan haramun ne a cikin musulunci. Da kai ta har Hashim limshe ido kawai suka yi, suna sauraron karatun Suratu Yusuf. Abincin da aka ajiye musu ko kallonsa ba su yi ba. Kamshin turarensa na shiga hancinta a hankali, zukata kaɗai ke aiki, aikin da baki ba zai iya fartawa ba. Duba da matsayin da kowanne yake shiga ga ɗan uwansa, a zuciyar Hashim ya san ko filin zai kashe shi, dole haka zai ga Halima Numan ya barta, ta fi ƙarfinsa ta kowane ɓangare. Bai san me yasa zuciyarsa ta yi masa wannan lahanin ba kan Halima, zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba ko ƙanƙani in dai Halima ta zaɓa. Yayin da Halima ke kissa wace hanya za ta bi Hashim ya sota irin sanda zuciyarta ke masa. Bata ɗaga ido ta hango wani hairaki ba irin wanda shi yake hangowa ko gargaɗin daɗi a gare su. Abin da zuciyarta ke gaya mata kawai shine this is her Mr. Right, her soulmate, wanda Ubangiji ya asasa ƙaunarsa a ruhinta don sanin cewa shine daidai da rayuwarta. Har aka soma shelar ɗaura belt, jirgi zai sauka a garin Malta. Hashim da Halima suna cikin halin da suke ciki, idanuwa a limshe da warin earpiece a kunnen kowannensu, har sai da wata ma'aikaciyar jirgi ta zo kansu ta yi musu magana. Ita kam Halima bata ma ji ta ba, sai jin hannayen Hashim ta yi zagaye da ita yana ɗaura mata belt ɗin, wannan ne ya bata damar shakar turarensa da kyau. Ta ƙara limshe ido ta ƙanƙame jikinta wuri guda lokacin da jirgi ya karci ƙasa. Ya soma zura gudu akan kwalta da irin ƙarar da bata so. Bata san lokacin da ta ƙara ƙanƙame hannuwan Hashim ba, har sai da ya gama gudunsa ya tsaya waje ɗaya. Sannan ta sake shi tana sauke ajiyar zuciya. Ko da suka fito daga jirgi, jakar hannunta ta karɓa daga hannun Adama. Suna tafa zuwa inda motoci suke, tana ƙoƙarin kunna wayarta don ta kira daɗi don ta gaya masa sun sauka lafiya. Yayin da Hashim ke fidda musu jakunkunansu, suka samu motar da ta ɗauke su zuwa masauki na jiran su. Na aka kwashe su zuwa Star Hotel Malta. Ɗakin da aka baiwa Halima duk ya fi nasu girma da ƙayatuwa. Tana shiga ta faɗa wanka. Kafin ta fito abinci na jiranta.
A sauƙaƙe ta yi kwalliya cikin dogon riga dark blue mai adon duwar watsu masu haske, ta zauna don ta ci abinci, amma kawai sai ta samu kanta da kasa kai loma ɗaya bakinta. Ba tare ta san halin da Hashim ke ciki ba. Miƙewa ta yi don fita zuwa ɗakinsa ba tare da tunanin dacewa ko rashin dacewar hakan ba. Kawai ita so take ta gan shi, idan ba haka ba, ba za ta samu nutsuwar yin komai ba. Tana ƙoƙarin fita yana ƙoƙarin shigowa. Sai suka yi karo da goshinsu. Hashim ya ɗan ja baya yana sosa goshi yana faɗin, "Sorry ma." Shi ma a can ya kasa cin abincinsa, idanunsa kawai so suke yi su ganta. Wata irin rashin nutsuwa ce ta same shi wadda bai san dalilin hakan ba. Ya yi ta safa da Marwa a ɗakinsa, sai da ya yi tsam da ransa ya gane Halima yake son gani. Tare suka juya cikin ɗakin, Halima ta kasa gaya masa ta taso ne don ta je dubo shi, inda hali ta kira shi su ci abincin tare. Sai ta bige da yi masa tayin abinci. A ƙasan ledar cin abinci suka zauna suka fara cin abincin, lokaci bayan lokaci suna satar kallon juna. Bayan sun gama ne Halima ta yi waya aka zo aka fidda kayan. Smoking yake so ya yi, ya san bai isa a gaban Halima ba, dole ya haƙura ya zuba mata ido kawai. Daga shi har Halima kusan tunani iri ɗaya suke yi. Ina masu ma'aurata ne suka zo Malta yawon amarci. Yanayin garin Malta ya fi daidai da yanayin da masoya sabon aure za su kasance a ƙarƙashin inuwar aure. Domin kawar da wannan tunanin da gujewa huɗubar shaiɗan, sai Hashim ya tambayi Halima yana son sanin labarin rayuwarta. Murmushi ta yi kanta na ƙasa ta ce, "Sai idan ka yi min alƙawarin kai ma za ka bani naka." Hashim ya ce, "Na amince." Sai suka koma kan kujerar da ke fuskantar juna suka zauna. Hashim ya tattara nutsuwarsa da hankalinsa akan Halima. Halima ta ɗauki remote ta rage sautin talabijin ɗin da ke ɗakin. Ta duba Hashim a raunana ta ce, "Mu mun tashi ne ba tare da mahaifiya ba. Ta rasu tun Hanan tana da watanni 9. Babanmu shine ya raine mu da kansa. Mahaifinmu ya fito daga Numan ta jihar Adamawa. Mamanmu kuma daga Maiduguri cikin kabilar Kanuri. Duk wata kulawa da uwa ke wa 'ya'ya, mu mahaifinmu ne ya yi mana, shi ne ya sa muka taso da wata irin shakuwa tsakaninmu da shi. Tun bayan rasuwar mahaifiyarmu bai ƙara yin aure ba, ban san dalilinsa ba, amma an ce saboda baya so matarsa ta cutar da mu ne. Daddy is an exemplary man, wanda na san kafin a samu uba kamar sa sai an tona. Domin kuwa shi ne ya raina Hanan da madarar jarirai, aikin nani gare mu bai taka kara ya karya ba. Na yi dukkan karatuna na primary da secondary a garin Abuja, daga nan Daddy ya kai ni ƙasar Mexico, na karanta software engineering a digiri na na farko da na biyu. Na san za ka yi mamakin ganina akan wannan kujera a ƙararan shekaruna. Wannan ra'ayin Daddy ne. Da farko na yi tunanin ba zan iya ba, domin kujera ce ta dace da namiji ko mai yawan shekaru tare experience. Amma da tsohon wanda ke kujerar ya nuna min komai da yadda ake tafiyar da dukkan ayyukan NCC, alhamdulillah, I find it possible. Ta ƙara zancenta da murmushi, sannan ta ƙara da cewa, sai kuma Allah ya haɗa da wani irin genius personal assistant wanda ya ƙara mai da impossible ɗin possible. Tell me everything about you kai ma. Hashim ya cure yatsunsa cikin juna ya ɗora haɓarsa a kai yana kallon ta kai tsaye cikin tsakiyar idonta, a hankali ya ce, "Working as an executive vice chairman of NCC is not easy. The lady on the throne is indeed extraordinary, gifted, talented, and magnificent. Sunana Injiniya Hashim Ismail Yakasai, mahaifina Bakano ne, mahaifiyata Basudaniya ce. Ni ne ɗa na biyu a wajen iyayena. Ina da yaya mace Rabi'a da ƙanwa Sa'adatu. Mahaifinmu ya rasu tun muna ƙanana, kuma mu ma mun tashi ne a wajen kulawar uwarmu. Yadda daɗin ku yake son ku yake kulawa da komai naku, ita ma haka take son mu take kulawa da hidimominmu. Na yi karatun firamare da sakandare a makarantun gwamnati. Daga nan na wuce ABU Zaria na karanci telecommunication engineering. Na kwashe shekaru 3 ina neman aiki ta yanar gizo. A cikin irin neman aikin da nake yi ne ta yanar gizo, na ci karo da neman ma'aikata da NCC ke yi masu irin fannin da na karanta. Na yi applying. Babu jimawa suka kira ni na yi aptitude test. An daɗe da yin hakan domin har na fidda rai, sai kwatsam kuka kira ni." Ya ƙarasa faɗa yana murmushi, ita ma murmushi ta yi, ta miƙe ta isa ga firij, ta ɗauko lemon gwangwani guda biyu, ta kawo masa guda ɗaya, ta riƙe guda ɗaya. Suka ci gaba da wata sassanyar hira ta fahimtar juna. Kowanne na ƙoƙarin ɓoye filin tsinsa a kan ɗan uwansa, sanin cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne ta kowanne ɓangare. Har sai da lokacin sallah ya yi Hashim ya miƙe, lokacin da zai fita idanuwansu suka yi wani irin maiko kamar hawaye ne kwance a cikinsu. Ba sa son rabuwa, amma ya zama dole. Da baya da baya Hashim ya iya ficewa daga ɗakin, fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi wanda bai san yana yi ba. Filan kujera ta ɗauka ta rungume bayan fitarsa, tana tunanin abin da ke shirin faruwa da ita, wanda ko ta wanne ɓangare bata hango yiwuwarsa nan kusa ba, kuma bata hango ɗorewarsa ba.
Aure shi take so ta yi, duk abin da take buƙata a rayuwa ta same shi, kuma ba da kowa ba sai da PA ɗinta Injiniya Hashim Yakasai. Wannan karan za ta fito fili ta yi jayayya da mahaifinta in dai ba zai bata ta raya sunnar ma'aiki ba. Ba shi da hujjar hana su yin aure har ga Allah, gara ta yi aure tun kafin shaiɗan ya ribace ta, ta yi abin da ba shi kenan ba. To amma in ta san zuciyarta, ta san feelings ɗinta a kanta ne kawai. Shi Hashim ɗin ta san nasa ne idan bai da ra'ayin auren mace irin ta fa. To amma ita meye makusarta? Ta sani Ubangiji ya kyautata halittarta, sannan ba alfahari ba, halayenta masu kyau ne. Babban abin da ta hango zai zame mata matsala da samun Hashim bayan ra'ayin daɗi mara tushe a addini da al'ada shine hierarchy of social status da yake a tsakaninsu. Amma ita bata hango hakan zai zama mata shinge daga samun abin da rai da zuciya ke so ba. Za ta iya barin komai da ta mallaka da kujerar aikinta in har za ta samu alfarma auren Hashim. Bai shigo rayuwarta da sauƙi ba, da wani irin ƙarfi ya shigo, ya kutsa cikin zuciyarta a lokacin da bata taɓa zata ba. Ringing ɗin wayarta ne ya farfaɗo da ita daga zarfaffen tunanin da ta faɗa, ba tare ta duba sunan mai kiran ba, ta ɗaga a kasalance da hannun damanta. Kafin ta ce komai, muryar Hashim ta daki kunnuwanta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke ce kika cancanta jaruma.